To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, shirin da ya saba duba manyan batutuwa da suka faru, suke faruwa da kuma hasashen ma waɗanda za su faru a nan gaba. Wannan shiri yana zuwa muku daga wannan tasha da ke nan matsugunin a birnin tarayya Abuja. Za ku kasance tare da ni, Umar M Gombe, a cikin shirin daga yanzu har zuwa ƙarshen shirin. To a cikin shirin za mu yi duba ne akan abin da ya shafi a raya birane da kuma a barazanar da ake fuskanta na rugujewar gine-gine, wato building collapse, a kusan koyaushe. Za mu kalli ma yadda ambaliyar ruwa ke yin barna a unguwanni na garuruwa daban-daban sakamakon wato ko dai ganganci ko sakaci ko kuma watakila ibtila'i da Allah kan aiko a inda ake rasa rayuka da dukiyoyi da yawa. To a domin duba akan wannan maudu'i kuma mun gayyaci ƙwararren masanin harkokin gine-gine a kuma ɗan siyasa ne mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Alhaji Muhammad Usman Gadam, wanda aka fi sani da Alhaji Dan Asabe. Haka zalika kuma shine gawunan, shine ganuwan yawa, shine ganuwan Gadam a jihar Gombe, wato wani gari ne a jihar Gombe. Da haka dai matakan nasa suna da yawa. Dan siyasa ne, basarake ne, sannan kuma ƙwararre ne ta fuskar a gine-gine. To Alhaji Dan Asabe, barka da shigowa cikin.
Assalamu alaikum, Malam Umar, ina maka barka da warhaka.
To masha Allah.
Yaya?
Lafiya kalau. Ya kaga Abuja?
Abuja alhamdulillah.
To masha Allah.
Abuja alhamdulillah.
Zan so kafin mu tsunduma a cikin shirin mu kalli bambanci, saboda kai kusan taswirar mai da zane zahiri a wajenka kamar wasan yara ne.
Insha Allah.
Ya kake ganin bambanci irin tsakanin birnin Gombe inda ka fito da kuma nan Abuja?
A zahiri akwai bambanci tsakanin birnin Gombe da nan Abuja. Bambancin shine, to yanzu dai zamu iya cewa mu ma Gombe alhamdulillah.
To mun ɗauko hanyar zama birni.
An hanyar zama birni.
don da sarkin Gombe yana cewa Gombe babban ƙauye ne.
Gombe babban ƙauye, to yanzu ta zama babban birni.
Amma yanzu
Allah masa rahama, da zai ga Gombe zai sha'awar Gombe.
Gaskiya ne.
Saboda tsakani da Allah mun samu jajirtattun gwamnoni tun daga kan Sanata Danjuma Goje, Habu Hashidu, zuwa Ibrahim Hassan Dan Kwambo, da shi Alhaji Muhammadu Inuwa da yake Dan Majen Gombe da yake yanzu, alhamdulillah. An kawo hanyoyi na ci gaba kamar kirkiran hukumar ƙasa na GOGIS. An kawo ci gaba a wajen, ana ta ƙoƙari kan magana erosion control, duk maganan kwarurruka ɗin nan da ake, ana haɗa kai da NEWMAP da ACReSAL da kuma su Bankin Duniya, ana ya ƙoƙari. Shi kuma gwamna ya jajirce kan yadda za a tsara gari ya kyau. Kuma alhamdulillah yanzu ambaliyar ruwa a jihar Gombe ana yi, ba ba a yi ba, saboda already ka san ba a gyara barna lokaci ɗaya.
Da ƙwarai kuwa.
Saboda waɗansu masu anguwanni, in ka shiga anguwannin kai kanka ba za ka so ba, an riga da an yanka filaye ba daidai ba, an wannan. To dan dama dama yanzu da aka kawo wannan tsari, to Alhamdulillah, shi yasa garin yake haɓaka, da yake Gombe ta zama cibiya, ana zaman lafiya, muna ci gaba.
kuma gine su. tsari na GOGIS.
In ka je ka ga yanzu, ina jin a jihar Gombe, a dai Najeriya, arewacin Najeriya, ina jin in ba Abuja ka cire ko Kano ba, ba inda ya kai Gombe Saurin haɓaka.
saurin haɓaka.
An samu ci gaba, gininnuka na zamani, an samu abubuwa, ana sai da fili yadda ya dace, saboda sai ka ji hukumar GOGIS ta tantance filin inda ba layin ruwa ba ne, ba za kuma a kai shi wajen ambaliyar ruwa ba. So an samu dai sauƙi gaskiya, an samu ci gaba.
Yanzu akwai inda za ka kalla a Gombe ka ce nan kamar Abuja ne?
Eh, akwai, zahiri akwai.
To, sai dai GRA kawai kenan.
Yau in ka tafi GRA, Federal Low Cost, ko inda in ka je zaka ɗauka ba a Najeriya kake Muna fariya da wannan, ba Abuja ba.
ba. Ma Abuja.
Gaskiya ba abun da za a
To, daga GRA sai Federal Low Cost, sai
Daga GRA sai Federal Low Cost, sai kuma sabbin unguwanni da ake shi. Kuma ana nan an yi zane, ana jira dai gwamna ya ba da approval, waɗansu su fara gine-gine na zamani masu kyau. Tunda yanzu a
Bismillah, ka
yanzu a jihar Gombe ne zaka je ka sayi fili a Gombe kamar Abuja, zaka sayi fili miliyan 500 a cikin garin Gombe.
To ai wannan ana kuka da zan so za mu zo wannan wataƙila a can ƙarshe, cewa Gombe tana da tsadar rayuwa fiye da Kano ɗin da kake magana, ko Bauchi ma da muke makotaka.
Gombe ba ta tsadar rayuwa. Ai abin da yake faruwa, ba za ka haɗa mu da mu dama tun can ai jihar Gombe an san mu, mu ne mutane ne masu ƙwazo, masu neman na kansu, ba ma zaune haka kawai sakaka. Yanzu a in ka zo, zan baka misali a nan kusa, ni a shekaru na abin da na sani a jihar Bauchi, da mun yi makaranta a Bauchi, in ka zauna cikin mutum 10 za ka samu takwas suna jiran albashin gwamnati ne.
Eh, haka ne har yanzu.
Mu tun can jihar Gombe, Allah jiƙan rai mai martaba Sarkin Gombe Shehu Abubakar, Allah gafarta masa, ya ce a Gombe abin da aka sani noma da kiwo da kasuwa. Duk hankalinmu baya kan gwamnati.
Gaskiya ne.
To yanzu in ka ce haka zauna ka jira gwamnati ne, albashin ka nawa ne?
Gaskiya ne.
In gadaran ka tsanani ka kure ka je perm sec ne, duk wanda ya je perm sec albashinsa kuma ya wuce, damuwarsa ya wuce na permanent secretary.
Gaskiya ne.
So kaga mu mutanen Gombe masu ƙwazo ne. Yanzu mu in ka shiga Gombe, ba fariya za mu ba, kamar da albashi da ba albashi duk garin da yake tafiya.
Duk ɗaya ne.
Alhamdulillah.
To an koma kamar kamar Kano, dan an ce ma mai kamar Kano daga nesa.
Harkan kasuwa na tafiya, saboda gaskiya Alhamdulillah, jihar Gombe alhamdulillah, kasuwa na tafiya, kowa na harkokinsa. In ka ce zaka zauna ka jira gwamnati, alhaji, ai aiki ya faru. Tunda shi kansa gwamna zuwa yake nemo abun da zai nemo a zo jihar Gombe, ai abun da za a yi kuma ba isan jama'ar Gombe za ta yi ba.
Gaskiya ne.
To wannan shine gaskiya an
To bari mu kalli, mu je ɓangaren gine-gine. Ka daɗe a cikin wannan harka wajen kama daga batun fili da tsara yadda za a ma zana waje da yadda kai za ka mayar da shi zahiri a gina shi. Kamar irin wani irin ƙalubale ne za a ce ake fuskanta na wato gine-ginen a Gombe?
Eh, to Alhaji Malam Umar, ƙalubale da ake fuskanta yawanci a jihar Gombe, misali mu za mu ce to yawanci dai injiniyoyin suna ƙoƙari, to amma yawanci cin amana yake kawo abun, sai ka ga bai yi ba. To abu ne wanda ya kamata inda za a yi DBC a masa aiki mai kyau. Wani lokaci shi wanda kake wa aikin sai ya ce maka kuɗin ya yawa. To wani kuma zai lallaba ka ne saboda ka samu kai nakan dai, ko ba za a yi abun da ya kamata a yi ba sai a ce a yi. To da an yi sai ka ga abun bai kyau ba, kwana biyu in ruwa ya zo ko wani abu
Yau wato shine ma yanzu nake so bari mu fara da maganar shi building collapse da ake yawan samu.
Building collapse,
Duk da dai a Gombe alkaluman ba su da yawa, amma dai a yawancin manyan birane, ko nan Abuja, Lagos, Kano, duk za ka yi ta jin gine-gine suna wannan.
Ba su da
Kamar son zuciya ne na asalin, daga ina matsala take? Injiniyoyi ne ko asalin shi mai gidan ne zai ce ga yadda yake so a yi masa? Ta ina matsala
A zahirin gaskiya duka biyu akwai. In ka ce son zuciya shine number one. In ka dawo na biyu, su kansu ɓangaren masu biya a ginin, yanzu kamar misali wanda zai gina maka gida don ya sayar. Yau ba zai gina wanda zan gina in shiga.
Saboda yadda zai ci riba.
Yanzu kai in zan gina maka ka shiga naka daban, wanda zan gina nawa daban. In na san sayarwa za ka yi, abun da zan yi daban, abun da kuma kai wanda zai shiga ya zauna daban zai.
To ai kaga son zuciya ya
So yanzu misali zan maka, idan za a yi DBC misali a kashe ₦100,000 ne misali a DBC. Idan na sayarwa ne?
Menene DBC? Wannan daɓen da ake yi na farko.
daɓen da ake Wanda ake tono a sa rodi, a sa kwankere ya fito. To idan za ka sa rodi 12 mm ne, mm ne, sai wani ya zo ya sa maka rodi 10 mm. Saboda ba shi zai shiga ba. Amma in wanda zai shiga ya zauna ne, sai ya sa maka system ma. Saboda ya kashe kuɗi shi ko sai ya kaje zaka je ya ce ai ba na gina don na sayar ba ne, na wani wannan. So zaka ga akwai bambanci. So shi kuma yawanci ana encouraging mutane su zo su yi aikin ne. Yanzu in kai daga Abuja ina Gombe kace maka gini, in nan maka bill na ce maka miliyan 10 ne zai aiki nan, sai ka ce akwai alazan ce a turo ku to ko miliyan 5 mu fara.
A'a, to.
To kaga idan za a bi shi yadda yake so.
Za ka bi shi yadda yake
To da ka zo sai a ce bill din ya yawa, sai a ce ku bashi bill daidai. To yanzu misali nan irin cikin Abuja, most of the gidaje na Abuja na sayarwa ne.
Na Gombe ko na Abuja?
Na Abuja. Misali na maka.
Na Abuja.
To shi yasa ake yawan samun building collapse a Abuja. Saboda ai mu Gombe da sauƙi. Da sauƙi, saboda kowa na iya bakin ƙoƙarin sa, su injiniyan ana dan supervising din su, ana zuwa a encouraging din su su yi mai kyau. In kai mai kyau fa zan sa wani ma ya baka aiki, to sai ga ya tsaya ya dadace ya yi mai kyau.
To amma babu wata hukuma kamar ta GOGIS ɗin wanda take kula da in aka ba wa mutum fili ko ya saya aka masa takardu C of O ne ko menene, sai ya bi ka'idar gine-ginen kamar yadda FHA take?
Malam Umar, Ana bin ka'ida, ana biyan revenue a Gombe.
Kowane gida da ka gani, in ka ga an yi zane, to sai an baka approval daga State Development Board. Wannan dole ne. Kawai su ma ma'aikatan ƙarfin su yake fi da yake abu da muka faɗa dai kawai shine son zuciya, cin hanci da rashawa shiga ko ina, ya ɓata ko ina. Shine gaskiyar magana. So idan suka zo inda bai dace ma, kawai in ka san wani sai a je amma approval abin da bai yi ba ma. Yanzu a Gombe nan za ga da yawa an sa maka council kar a yi gini a wajen, amma wallahi sai ga mutum ya zo ya yi daga daren sai ya ce maka ya san wani. Saboda yanayi, ka san siyasa tana da pact, tana functioning wajen ba mutane ƙarfin gwiwa, irin na san wane ko na san wane, dole ne wane ne, ba za a min kaza ba. To a haka ma gwamna ya tsaya da kafansa, ana ƙoƙari, shi da darakta na GOGIS ya tsaya, misali su urban planning din ma suna ƙoƙarin su, amma duk da haka wani lokaci sai sun sa rana fa su yi rushe rushe dole. Yawa, ka gani, to wannan abun son rai, amma wallahi ana ba da approval. To da za a bayar, kai ka ce a baka, in injiniyan da yake aikin bai ka ce gwamnati baka injiniya, suna da injiniyoyi suna bi. To amma abun da zai baka mamaki, su kansu na gwamnatin ma suna ya rushe.
Balle kuma 'yan kasuwa.
Ballantana kuma 'yan kasuwa. Dan kasuwa dama shi yayi nasa ne kawai ya abun da zai ya ci riban sai tafi.
Dan ya ci riba.
To amma mu ba za a rasa a cikin mutane, ba a rasa nagari. Wani zaka ji ana yaba, za a ce ai dai wani ne ginin wani, to ai kusa ya kawai ba problem, saboda an san zai tsaya yi da gaske. Yau to muna fata dai jama'a su gyara, a rage son zuciya, saboda kowa ya samu abin da yake so.
Wato gwamnati ba za ta iya shiga 100% ta gyara ba har sai mutane sun tsabtace zuciyarsu.
Wallahi ba za ta iya ba. Ai gwamnatin wane ne? Ba mutane ba ne gwamnati? Ai an ce maka gwamnati jama'a ne, kuma tana amfani da mutane ne a kowane lokaci. Saboda duk yadda kake son, misali yanzu injiniya ne, misali daga gwamnati, a ce ka je Ministry of Works ko Urban Development, an ce injiniya zo duba kaza, thickness abun da zai duba mita kaza ne, kai ka rage ka mita kaza, kafin ya zo ma sai a ce ku yi sauri ku yi plaster. In ya zo ma ba zai gane thickness abun ba.
Kar ma ya gane
Ai na gaya maka. To duk irin wannan yana faruwa saboda dan cuwa-cuwa da waɗansu da ba a rasa
Watakila injiniyan ma da za a tura shi, shi ma a bashi na goro.
A bashi na goro. To shine wannan Allah Allah suke ma in aiki ya taso dama a je a wannan ɗinka, shikenan.
Ya ce aikin yayi. To yanzu kamar a Gombe, da ka misali mutum yana son gida ne, da ya gina ya nemo irin ku ya ce to ina so a gina min gida ga fili, da kuma ya je ya samu ginanne ya saya, wanne ya fi wa mutum ya yi?
To a gaskiyar magana, in kana da wanda zai maka amana a gina maka yafi.
Ya fi ko?
Yawa, eh, amma in ka san kamfani misali, ko ka san wanda yake gina ya sayar, ai na gaya maka za ka Yawa, za a ce ma wane yana da kirki, wane ai in ka sai aikin sa ka sai aiki mai kyau, ko kuma in wane maka gini za a gaya maka mai kyau.
Ka san yana da tarihin aiki mai kyau,
To shine wannan.
To ai wasu da za su je su yi su sayi gida, watakila ba sa kula da waye gina gidan ma, an yi masa fenti kawai, kuma yana unguwar da yake so,
Ba ruwansu, Yawa, to ka san dan kasuwa kuma dole ya gyara abun sa ya kyau, saboda da an zo baya ya zo ya encouraging ɗinsa ya saya kawai. Yawa, muna fata dai Allah ya gyara mana, kowa kuma ya dage ya ɗauta zuciyarsa, ga komai ya zauna lafiya. Yanzu misali zan baka, duk inda lokacin da Allah ya ka fita waje, sai ga ai kana gani abubuwa, kana fita kasan waje sai ga abubuwan su kan ka'ida ne, ana abu mai kyau, sai kana sha'awan abun, in ka dawo kai ma ka gyara kai. Amma ina in kana da wani ogan ka sai danne ka yana kai. To kaga duk irin wannan yake jawo.
Gaskiya ne.
In ka gano abun sai yana ci maka rai, saboda kullum kana sha'awan kai ma me yasa a ƙasar ka ba za a yi wannan ba, ko inda kake ba za a yi wannan ba.
Gaskiya ne.
To amma dai kamar da nake gaya ma, mu alhamdulillah Gombe ana ci gaba, saboda Gombe akwai zaman lafiya, an kawo ci gaba saboda gwamnati ta jajirce wajen samun zaman lafiya dai a jihar. To kaga mutumin Taraba, mutumin Yola, mutumin Maiduguri, Yobe, har Bauchi sukan shigo Gombe su invest.
Sai gini.
Saboda Gombe ya zama kamar center ne. Allah ya mana
Ita ce ma tsakiyar arewa maso gabas.
Alhamdulillah. To kaga kuma ana ayyukan ci gaba, ana kuma ana ƙoƙarin expanding tituna da abubuwa da yake da linking duka garin ya zama waje ɗaya. To shi yasa kake ga ake harkoki na ci gaba. Yanzu ko rahoton tsaro da aka ta samu kwanan baya da aka ga tsaron yaƙi, ai kaga an tsaye da mashuna da sauransu. Duk da dai mutane suna faɗa da gwamnatin, ba sa jin daɗi, to amma duk wanda zai gaya ma gaskiya ba son zuciya ba, ya san an samu improvement. Yau ba zai ce ma yau an kashe wane ba, amma kullum in ana harkar nan sai ka ji an kashe wane, an yi wa. To kaga wanda zai zo investing ai ba zai sha'awar ba. To amma yanzu Allah Allah muke mai girma gwamna ya saki sauran approvals ɗin shi, sauran filayen ma a zo a ci gaba da.
Yawa, na ji ana kuka da ita wannan hukuma ta GOGIS ɗin nan, kamar ana ƙwace ma filayen wasu da shekaru aru aru nasu ne, a ce an sauya musu da waɗansu filaye. Kai ya kake kallon irin wannan? Bin ka'ida ne ko korafi ne na mutane, ko dai gwamnati na bin ka'ida ne?
Eh, a tsakani da Allah, to yanzu dai ba zan iya nuna maka, ni a sani na ba zan nuna maka mutum ɗaya da gwamna ya ƙwace ba fili ko gwamnati ta ƙwace fili ba a yanzu, ni a sani na.
A ni akwai wanda ya zo mun yi hira da shi a nan ya ce an ƙwace.
Duk ba za a rasa wannan ba. Amma na dai abun da Ba za a rasa korafi ba, amma dai a ce maka duk an ƙwace filin kowa, ka gane, ai akwai inda suka ce kar a taba.
Wato dai ba su da yawa.
Misali Bakfo, An ce kar a taba, kar a yi gini, kar a yi komai a wajen. To sai ka saurara sai lokacin da suka clear din abun su, suka ce a zo a fara. Amma in ban da shi, ka je an je Federal Low Cost an ƙwace filin wani ko Arawa ko wani waje, duka babu. So duka su Tudun Wada.
Wanne ne wannan wajen stadium na sama ɗin nan ne, nan wajen rumbunan gwamnati ake, kamar nan ne na ga abin ya fi ritsawa da.
Ba wannan ba ne ai, ba din ya fi yawa. Wannan system kuma tun lokacin Dankwambo ne aka ta wannan rigimar, kuma kusan an yi settling yanzu, ce kowa fahimci filin shi. Wato son rai din da na gaya ma tun farko shine shigo masu anguwanni ko waɗansu daga cikin land gurbatattun ma'aikata na Land and Survey da sauransu suke sai da fili, sai mutum ɗaya sai a sayar masa allocation biyar. Mutum ɗaya zai sai da allocation biyar lokacin da ba a gyara ba. To amma yanzu kaga an gyara, baka isa ba. In ka ɗauko fili sai ka zo GOGIS ta tantance ka. Kaga dai an samu sauƙi ta nan. Ko ka ki ko ka so ko ba ka son gwamnati, an samu sauƙi. To inda ake gan kamar gwamnati ta shigo ta takura mutane, misali yanzu abun da ake kan gaba shine misali wannan filayen GRA back four ɗin da duk inda ya kamata ce duk abun da ake, mai girma gwamna ya saurari mutane, an sake wa kowa kayansa, kaga shi ma ya huta, su ma sun huta.
Gaskiya ne.
To wannan shine muke fata, shi kuma Allah ya sa ya ji kiraye kirayen mu yayi, saboda kuka yayi yawa, ba wani ƙarya nan, kuka yayi yawa, ƙara yayi yawa. Kuma su hukumar GOGIS suna iya ƙoƙarin su, shi ma da gwamna na iya ƙoƙarin sa, amma babu mutumin da zai ce ma yau gwamna ya ƙwace masa fili don san rai an ba wani filin, babu. Babu allocation da aka ɗauka ka ba wani, sai dai masu kukan watakila an biya compensating din, shi gwamna ya gani an biya, sai zo su ce wai ba a biya su ba.
Amma to ai biyan
Eh, ko an biya yayi kaɗan. Yawa, to wannan kuma shine ai, to ai Alhaji, ba wanda zaka yi wa abu
100%.
Yayu kawai shi dai yana iya ƙoƙarin sa, su ko mutane watakila waɗansu ba sa gani, amma duk yadda kake kin abun, in ka je ka ga yadda aka samu ci gaba.
Akwai gyara da aka yi na faɗaɗa gidan gwamnati, wato Government House. Zan ma an yi kuka da compensation da aka biya bai yi ba. Wani zai sai da za a biya shi compensation a cikin gari GRA kusa da gidan gwamnati, amma in ya tafi Arawa ko Hammadu Kafi ba zai iya sayan gida a can ba.
Eh, to ka san yanayi yanayi ne. Waɗansu kuma sun ce sun ji daɗin biya, waɗansu sun ce sun ji daɗi, waɗansu kuma sun ce ba su ji daɗi ba. To dama ai kamar da na gaya ma, ɗan adam ne, dole.
Kila kwamitin ne yake
yau wani waje ka samu kwamiti ɗin ba su kyauta musu ba, wani waje kuma gwamnatin su kansu su ma suna da, ba za ka rasa illa ba ai, ba za ka rasa tasgaro duk ta ko ina kake, ai ɗan adam kan tare ke. So dole ka yaba wani, wani kuma dole ka a samu problem.
Idan muka
akwai irin, amma muna kira da shi mai girma gwamna da ya haƙuri, tun da shi haifaffen Gombe ne, dan cikin garin Gombe ne, a jin ko duk abun da ake yana ji, yana ji kuma yana sauraron mutane, ya taimaka wa Allah ya sake duk wannan abubuwan da suka rage.
Kawai a yi ta
Ya sake a yi ci gaba da harkoki. Gombe gari na ci gaba. Yanzu wani a duniya shi ba inda yake so kai zai kira ka daga Abuja nan ko daga Maiduguri ya ce ma shi GRA yake so, sai ka je GRA ba filin sayarwa, saboda inda ya kamata a saya din kwana tsoron saya, saboda kar ka taba a ce maka ai wani ma haka da gangan zai ce maka gwamna zai ƙwace, shi bai san ma me kake ciki ba. In ka je GOGIS za su ce maka a to ai ka je kawai ka saya, ka jira lokaci da za a ba da oda, kowa in sun gama tantance abu za ta ce.
To amma me ake jira kai a tunaninka?
Eh, abun da ake jira ni a nawa sani a tunanina, duk da dai ni ban cika shiga irin wannan rikicin fila, ban cika shiga da bibin ma abun GOGIS ba ne gaskiya. So amma dai ni abun da nake tunani kawai suna jira sun tantance su tabbatar kowa filinsa ne, ba wanda ya cuci wani, saboda za ka lura darakta na GOGIS na lokacin ga a Facebook yana maganganu da mutanen da ake faɗa da su, wani ya sai da fili. Kai kan ka san duk wanda yake harkar fili ya san akwai gurbatattun mutanen da alal ba a rigiman da za a yi ba a yi. So kai kanka yanzu da ka je ministry na land ɗin da zaka je an ce wu in wani zai saya ma fili, a kar ka yadda da shi, yana ya cika rigima, fili rigima ne. To akwai irin waɗannan.
Sai a sayo mutum uku.
Sai a sayar mutum uku. Wannan an yi wannan a cakwaki, amma yanzu alhamdulillah wala da sauƙi, da sauƙi. Kai dai kawai dama gwamnati ba ta rasa laifi, kuma mu ma mutane mu gyara kamar yadda nake gaya maka, dole sai mun gyara, ita ma gwamnati ta gyaru.
Yanzu kamar a Gombe za a ce in muka ɗauko irin matsalolin da ake samu na awon igiya a Kano da shi ma yake nan yake ta haddasa matsaloli, ya sauƙin awon igiya a Gombe?
Ai shine babban abun da mai girma gwamna yake nan. Babban wannan zaka yi ba masa ta koya da ya kawo hukumar GOGIS. Ta fame mutane Ta fame mutane, kowa na kuka an karya masa kafa, amma alhamdulillah saboda yanzu Shi Dr.
Duk ta kawo ƙarshen wannan. Za a fidda layuka sosai.
Kabiru Muhammad na GOGIS a tsaye yake kan kafansa, bai yadda da wannan Shi shugaban hukumar GOGIS bai yadda da wannan shirmen ba ko na minti ɗaya.
Shi shugaban hukumar. Akan fidda layuka.
Akan fidda layuka.
A fidda hanyar ruwa.
Ba a yadda Yanzu ko Tumfure ne ko ina ne, wallahi sai an ji an auna, baka isa. Amma da mutum yana da fili hekta 1 ko biyu ko uku, haka kawai zai yanka, ya kira mai anguwa a yanka. Wannan yanzu kai in kana shiga Tumfure, in ka shiga wani waje kaman ka yi kuka, saboda ba inda motan kamar Ga gida ga gida, amma ba inda mota zai fito, ka shiga da motar kama aiki ne.
Za ta wuce.
To amma yanzu da aka fidda wannan tsari, kaga kowa na tsoro. Yanzu duk wanda in dai ba mutum daga wani gari ya taho bai san kan komai ba, ka ba ka sai masa fili, zai ce maka GOGIS sun san da wajen.
Yawa, tun da kusan masu anguwanni kawai su sa hannu kawai suke, a ɗa ne, jika ne, ya zo saya, ya zo ba da aka ya gonakansu ne.
Dama gonakinsu ne.
To kaga yanzu, amma mu kaman irin zan ce maka irin kaman misali anguwannin mu na Tudun Wada, in ka lura Tudun Wada is very clean. Tun zamanin dama muna da manyan layuka, muna da komai da komai. Tun muna ƙanana muna wuce sai mu ce ma can in nan za a yi titin, Allah ya
Kuma layi in ya fara tun farko, sai ya wuce
tun farko sai ya ƙure. To lokacin watakila ba a samu masu son rai, amma wancan sabin unguwanni lokaci zamani ya dan waye, an fara wayewa, kawai mutane abin da suka sa a gaban son duniya, baya tausayin kansa balanta ji tausayin.
Amma in aka waye kuma ai abin da ya kamata ake so.
Yau in aka waye kuma kaga abin da ya kamata. To yanzu kai kanka in ka je irin sabbin unguwanni da nake faɗi, inda gojis in suka shiga yanzu suka tsara wajen, kai kanka za ka yi sha'awar wajen.
An rurrushe wasu wurare ne?
An rushe Inda ma akwai inda masu ba ne filaye ne wadda wani ya mallaki filin sama da miliyan, sama da shekara 30, shekara 20, ba a yi kuma ba a gina ba kuma ba a sayar ba. To irin wannan ne kaga ya kamata a binciko masu shi, saboda garin na ci gaba, GRA ta kare. So gara a binciko. Yanzu kaga wannan bincike da ake yin, Allah ya taimake mu aka sake binciken, to kowa duk wanda bai niyan gine ma, in baka da ƙarfi sai ka sayar mai ƙarfi ya gine sa. To shine kaga an samu Ci gaba da wannan abu.
sauƙi.
To irin unguwannin da to ana da iya ƙoƙari, amma dai alhamdulillah yanzu ana samun ci gaba da dan ana wayar da kan mutane, saboda yanayi yanzu wani anguwan in gobara ta shi ba inda mota ta shiga.
Kwarai kuwa. Subhanallah.
In za a kai wata asibiti fa kan dutse suke fa, akwai anguwan da suke kan dutse, ba hali a sauko. Yanzu in ka ɗauki jihar Irin cikin Gombe, irin bayan gidan, irin bayan police commissioner suna yana wannan, in ba yanzu zuwan gwamna Muhammadu Inuwa ba da ya musu titi da waye waye, an yi kwalbati aka samu fitowa da kai, in an ce ka shiga da motar ka ba kai saka shiga ba.
A cikin Gombe ne?
Saboda yanayin anguwan ba tsari ba komai, kawai kowa zo ya yanka kawai abin da gida.
Amma yaya batun wannan unguwar Ceceniya ɗin nan da koyaushe ake yawan samun matsalar ambaliya, kamar yadda aka yi gine-ginen, an yi gojis ta shiga gurin an yi?
Eh, to gaskiya kamar Ceceniya, ai zan ce ma in goje zai shiga ba abin da ta yi, don kafin kusan zan ce ina da assurance kafin su zo ma an yi tituna, an dan rage da lokacin da Ibrahim Hassan Dan Kwambo shi ma ya ɗan yi ƙoƙarin sai tituna, sai Muhammadu Inuwa ya zo shi ma ci gaba, an gyara anguwan.
An riga
Yanzu inda ruwa yake ambaliya ma duk an yi gine-gine a wajen.
babu.
Eh, alhamdulillah an yi gine-gine. Ba kana maganan bayan tike da Alhamdulillah, ya samu.
Eh, bayan tike, eh, haka ne. To madalla, bari mu dan numfasa mu je hutun rabin lokaci. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu, kuna kallon yadda wannan shiri yake kasancewa tare da Alhaji wa Muhammad Usman Gadam, wato Alhaji Dan Asabe, kuma shine ganuwan Gadam, kuma masanin harkokin gine-gine a jihar Gombe. Muna tattaunawa da shi akan wannan maudu'i. Za mu dan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai dora. A dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da Alhaji Muhammad Usman Gadam, wanda aka fi sani da Alhaji Dan Asabe, kuma shine ganuwan Gadam, wanda kuma masanin harkokin gine-gine ne a jihar Gombe. To Alhaji Dan Asabe, barkamu da dawowa.
Barka da, Malam Umar.
To madalla, bari in sake maida ka kan matsalan da ake samu na building collapse, wato matsalolin rugujewar gine-gine, wanda ka nuna cewa akwai sauƙi a Gombe in aka kwatanta da biranen Abuja da Lagos, inda kasuwanci da hada-hada suka yi yawa na saye da sayarwa. Wannan matsala, kana ga wasu na korafin cewa gwamnati ta zuba ido ba a hukunta. Idan aka ce gini ya rushe, to daga ya rushe ɗin nan ba za ka sake jin an hukunta kowa ba, kuma ka ji mutane sun mutu, dukiyoyi sun lalace. Kai ya ka kalli irin wannan korafin?
Ai kamar yadda na gaya ma, Malam Umar, tun farko, abin da yake ja wannan abu shine son zuciya. Yanzu idan kana gini wani babba, kawai gini ya rushe ya kashe mutane, ba za a ɗauki mataki kan injiniya? Ya kamata a ɗauki mataki a kansa. Su kansu surveyors ya kamata a ɗauki mataki a kansu.
To su surveyors ɗin ma?
Kwarai saboda ya kamata su surveying wajen tun farko, ya wajen yake, sannan su ba da adadin abun da zai riƙe wajen Mai kamar da na gaya ma ne, in rodi 16 za a sa, wani sai je sa maka 8 mm ko 12.
To me ya shigo da su ciki?
To kaga bai dace ba. To kuma zaka samu sun bashi, in an bincika ba laifin su ba ne, sai a basu. Amma kamata in an kama mutum da wani laifin, a hukunta shi a zahiri, jama'a su gani. Su injiniyoyin da civil engineers din da surveyors din da kowa za su kiyaye, su ɗauki matakin da ba za a bari irin wannan abu ya dinga faruwa ba. Amma ana bari waje ai harkoki na ci gaba, kullum abu na kashe mutane, ko baka taba ji ka ta wajen da aka ba aka hukunta?
Aka hukunta wa mutane.
Babu. Sai a ce za a ɗau mataki, kamfani kaza ne ta aiki, shikenan, bubi bibi mai kamfani ya san wani sanata ko wani minista ko wani gwamna, shikenan magana kare.
Mutane sun mutu a banza,
Ai kamar yadda na gaya ma, akwai son rai. Sannan siyasa tana da tasiri, tana ɗaure mutane gindi. In ka san wane, to fa shikenan. To wannan abin ba mu daina shi ba a Najeriya.
Na'am. To kamar a nan Abuja, na san wani irin yanayi da ake cewa high density da low density, inda za a ce ma an ƙayyade nan wajen ba na bene ba ne, ko kuma nan wajen kar ya wuce hawa kaza. Wani wata ƙasar ma sai an canza ta matukun kafin a gina. Kamar a Gombe duk akwai irin waɗannan wura?
Insha Allah mu ma muna fata iso mu. Muke tasowa, muna ci gaba, kuma in Allah da muna son mu wuce ko ina arewacin Najeriya. Kuma in Allah da very soon zaka je abun da kake gani Abuja na zaka shi a Gombe in Allah da.
Yanzu kamar akwai ka'idar a ce wannan fili ko wannan ƙasa ko irin yanayin GRA ko Federal Lowcost ba zai ɗauki bene hawa 12 ko 10 ko wani abu. A Gombe ma akwai bene hawa 10?
Akwai wannan, ba mu fara ba, amma za mu yi Allah da. Amma muna kan isowa, tunda ana yanzu ai kaga muna da kamar mai hawa shida zuwa bakwai yanzu a cikin garin Gombe, wajen kasuwan Gombe na kaga an gina. To in ba zai ɗauka ba, shekara nawa na tsaye ba amma karasa shi ba, ana kan aiki.
Wannan International Hotel ɗin nan hawa nawa ne shi?
International Hotel ɗin nan ko hawa uku ne ko huɗu ne, na manta gaskiya, wasu kare da so. Amma ina ga ko hawa nawa ƙasar Gombe tana iya ɗauka, saboda ai ka san saboda kasan tana da kyau. In ka lura ai wannan sojojin har yau ba borehole.
Eh, gaskiya.
Borehole ma in ka tona ba za ka san. Sannan akwai inda zaka je baka yi DBC ba zai ɗauki gidanka saboda ƙarfin kasan wajen. So alhamdulillah gaskiya.
Akwai kuma wuraren da ake ganin yashi.
akwai da kuma da Suke da laka yanzu, irin kamar su Hayin Mai Sau, su ina laka ya yawa a wajen. Borehole ma misali kana tonar ruwa kawai zaka ga ka samu, saboda yanayi waje waje ne. To duka wannan wajejen da kake kallo, in za a aiki sai an tsaya an duba me ya dace a yi. So da ka zo aiki, in ka nemi shawaran injiniyan ka, zai ce ma bai dace a yi kaza ba. Wani kuma ka san taurin kai da shi yana gadara da kuɗi, zai ce sai an yi. To wani lokaci akan samu irin wannan dan differences ɗin. So sai kaga an samu problem. To amma wani waje ba wani problem, inda injiniya da mai aiki da mai kuɗin sun haɗa kai, sai ga komai na tafiya daidai. To gaskiya mu alhamdulillah a Gombe ana samun ci gaba sosai.
Har yanzu akan wannan ita hukuma ta GOGIS ɗin nan, akwai unguwanni da mutane ne suke sa wannan suna, kuma gwamnati ba za ta yi ko in, sai ta yi ko in kula, sai a sa duk sunan da aka ga dama wanda ya dace bai dace ba. Suna ya kamata a samu sunayen da suka dace da yanayinmu da abin nan. Sai ka ji an ce Ceceniya, London, Mai Ɗorawa, wane ne, Kandahar.
Kandahar.
Irin waɗannan duka, kamar duk GOGIS bata fara tunanin yadda za a canza, za a tsaftace sunayen unguwanni?
To Dai muna sa ran watakila nan gaba za su yi, amma dai har yanzu ni ban taɓa jin wani anguwa da aka za canja su. Duk anguwan da su Hayin Mai Sau, su ina, duk inda aka samu mutane kawai suka wannan, sai kaga to abun ya samo asali.
To ai gara ka ce Hayin Misau, eh.
Tunda asali shine yanzu a Jeka da Fari akwai Darazawa, akwai wane. To kaga duk irin wannan ba za ka canza musu ba.
Ai wannan sunaye ne dai na cikin Najeriya, amma a ce wasu
Na cikin Najeriya, amma wani Kandahar, wani London Mai Ɗorawa, wani Ceceniya, duk kaga wannan in an samu sanadi kaɗan sai ga an faɗa. To kai yanzu duk aikin da mai gidan gwamna yake yanzu, akwai titin da titin ni a sani na a Gombe ana kiran titin Allah Isa.
Subhan kuma an bar shi a haka.
Kamar yadda ka faɗa, an ce waɗansu sun ce ba su daɗin compensating da aka yi a wajen ba, amma an yi titi ake wai suna kiran titin titin Allah Isa, kuma an bar shi haka. So nan gaba watakila sai dai an zo an kafa wani suna titin a ce wani street.
Wani titi ma na inna lillahi, a ce wai titin inna lillahi.
Inna lillahi. To kaga duk dai irin wannan mutane da yake dan adam ai tara yake kullum.
Eh, bai cika 10 ba.
Sai dai Allah ya ba mu lafiya. Allah ya sa dai
Na'am. To ana korafin kuma har ila yau batun sanya sunayen ma manyan gine-gine, kamar ka ce irin su Jami'ar Gombe ko shi filin sauka da tashin jirgi, kawai jirgi na Gombe. Sai kwanan nan ne da gwamnati tarayya ta shigo ta sa Mai Malari, amma asali kawai an bar shi Lawanti, ba a yawan sanya sunayen manyan gine-gine kamar irin wannan. Baka ganin shi ma
To a gaskiya yanzu an samu ci gaba da kamar mai girma gwamna yake yanzu, kaga ana manya-manyan sakatariya.
Eh, haka.
Yana gina sakatariya, yana gina Three Amazon, yana gina House of Assembly, Da kotu.
Hada kotu.
To yanzu ne watakila idan ya kammala, tunda Allah ya bashi dama yana kan mulki da sauran lokaci, watakila za a samu sunayen manyan mutane ko na Gombe.
Za a samu sunayen manyan mutanen da suka taka rawa a Gombe.
Yanzu kaga ai kamar misali Mega Park da aka yi da Dan Kwambo ya gina shi da kansa, ya ga dama ya saka sunan Ibrahim Hassan Dan Kwambo Mega Park.
To kaga irin wannan shine tarihi. Kana so yanzu ka ɗauko mai irin su Usman Faruk, irin waye yanzu, kamar irin kaga kamar su Shehu Abubakar wa irin su duk irin wannan ya kamata a sama musu saboda tarihi, saboda sun bar wa mutanen Gombe legacy.
Irin su Baba Manu,
An yi ci gaba.
Yanzu kamar a Bauchi in ka je za a ga Tafawa Balewa, Tatari Ali, wane ne, amma mu yanzu da rashin sawa airport din watakila suna, shi yasa
gwamnatin tarayya ce. To muna ga mai girma gwamna zai ji kiran mu, tunda na san yana kallon mu, zai ji kiran mu in Allah da in an yi abubuwa ya kamata maza maza a sassa a caccanja sunaye da wuri, saboda kar ya kamata duk street ma da aka a Gombe launching a je a sa musu sunaye na gari. Yawa, a duba sunayen wa da za a sa a saka.
Yanzu kamar in za a tambaye ka, to muna ji, kamar misali jami'ar jihar Gombe, in za a tambaye ka shawara, sunan wa ya kamata a sa? Muna ga irin Bayero Kano, Ahmadu Bello.
To ai jami'ar jihar Gombe za ka yi ɗauko, in ka ga dama ka ɗauko sunan marigayi sarkin Gombe ka sa, in ka ga dama ka ɗauko Mahmud Goje.
Na farko Ko na farko shi sarkin na farko Buba
ko Abubakar Habu Hashidu ko Buba Yero ko wa ka saka, za ka iya sawa duka. Wannan ra'ayi ne. So su gwamnati za su yi tunanin me ya kamata su saka. To amma da yake ka san zamani ne na siyasa, so mutum shi zai amfani da shi ma lokacinsa da damansa ya saka abun da ya ga dama. Yanzu kamar ai akwai Hashidu Estate. Ai da Goje ya zo baya son Hashidu, sai ya mai da shi Shongo Estate. Ai ba shi gina ba, mutane ba su ji daɗi ba.
Ya
An yi ta kuka, an yi ta korafi. To kaga shi ma haka ne.
Amma Oji Estate kuma yana nan.
Amma Oji Estate kuma yana nan. To kaga abin da ya ba mutane haushi, shi ya cire Hashidu ya saka Oji Estate. Kaga kaman gidan rediyon Gombe ai da International Hotel, ai duka Hashidu ne ya gina. To tunda in haka ne za a compensate ne, tunda Goje ya soki wancan, sai a sa masa wannan. So in mai girma gwamna ya ga dama zai yi wannan, tunani ne irin nasu na manya.
Watakila kai ma in kai gobe kai ma a tuna da
Gobe a tuna da kai. Yawa, in baka tuna ba, ba za a tuna da kai ba. So shi kansa Muhammadu Inuwa ai ya bar ya yi aiki yanzu a Gombe, yana kan aiki kuma ya kamata shi ma a duba abun da za a saka masa da shi, a duba wani waje a sa sunansa, kar ya tafi haka. Saboda in ka tafi haka ba wanda zai zo maka, saboda wataƙila wanda zai hau ko ba hannunka ba ne ya zo, ko kuma dan ɗakin ka ne ma, tunda muna gani yanzu ba a gadara ma dan ɗakin. Abin da ke irin faruwa irin su Kaduna, su Kano, duk mun ga misalai, gwamnoni da yawa sun gama sun ba 'yan ɗakin su, an da ana waƙa ubanka. To kaga duk wannan ba wani abun da za ka yi fariya wa don ka tafi ka kawo wani. Shi yasa kullum nake faɗi, ba abun fariya ba ne ka ce sai ka kawo ma dole wai kai naka ya gade ka, saboda ko ka kawo ko ɗanka na cikin ka ne kai wasa hau wannan sari ɗin da kake hawa, shi ma zai canja.
Gaskiya ne.
Wannan jiniyan tana rikita hankalin kowa.
Allah ya kyauta. Mu kayi maganar mega park, bari mu yi maganar sa. Wannan mega park ɗin an ce kamar continuity ne, wani ne ya fara, yanzu wannan gwamna ya ƙarasa, ko Ibrahim Hassan Dankwambo ya fara. Ya ka kalli wannan mega park ɗin dai? An tattara tashoshi duka an haɗa su waje guda, amma a lokaci guda kuma ana kukan cewa makanikai masu gyaran mota su an wance kalar da su. In ma motar ka ta samu matsala, sai dai ka kira, in kana da lamban wani makaniki ka kira shi a waya, su ba a gama ma ginin wajen nasu.
To dai Malam Umar, yanzu abin da zan ce a yanzu haka da muke ciki, magana da muke yi shine inda ka ji ana ta korafi, waɗansu suna ta ƙara akan su ba a biya su kuɗi ba, an ji ana gina mechanic village. Shine wannan ƙarar na san Watakila shine ya zo wajen ku, shine ake ta kuka, waɗansu sun je kotu, har na ga wani malami wani ya je ya ɗau takarda, ko wai Adamu Ashaka ne kowa ya je yana cewa ana mutane su ji tsoron Allah, saboda waɗansu ya ce wani ya buga masa waya sa handsfree, wai shi ba a biya shi kuɗin filin compensating ɗinsa ba, an zo ana gina mechanic village.
Yawa, mechanic village.
To ni da na bincika, ni a sani na an ce tun lokacin Dankwambo aka biya compensating ne. To da aka biya sai aka kama an manta, sai waɗansu suka zo suka riƙe waje wani nasu ne.
To yanzu suke so a sake biyan su.
Ni dai a sani na, na san in akwai wadda ba a biya ba aka karɓi filinsa, dole za a biya shi a sani na. To amma da yanzu haka ana gina mechanic village, kuma tashan nan in ka shiga kai kanka ma.
Amma wasu na ganin ba kuskure ba ne a tashi makanikai tun ba a gina wajen ba, ai su tashoshin sai da aka gama aka tashe su.
Eh to wannan kuma wallahi shine ban san da yake ai makanikin most of them waɗansu suna cikin tasha, waɗansu kuma suna gefe gefen gari.
Amma an san makaniki cikin tasha.
Amma dai Makaniki na cikin tasha. To shi yasa gwamnati watakila ta ji tausayi, mai girma gwamna ya ji kukan mutane ya sa a gina wannan mechanic village. Kuma aiki ya yi nisa, don naga kamar aikin da gaske ake yin sa, ba maganan tsayuwa a ciki, an ci gaba da aikin. So kuma tasha kam in ka shiga, alhamdulillah. Haɗa tasha kuma ya kawo harkan tsaro again, saboda ba a wawwatse. So duk abun da yanzu ko aika za ga cikin tashan za a zo a karɓa, duk wanda ka sani, in direba ma ya kace sauke ka zai sai ma sai cikin tasha. To kaga duk wannan an samu dai ci gaba. Wannan harkan tasha da aka kawo, ai daga farko da an zo ana kamar Ibrahim Hassan Dankwambo ya laifi a tashan ma. Gina tashan ma ana ga kamar ba ci gaba ne. To daga baya kuma da hankalin mutane da aka tabbatar to gashi nan kuma yanzu duk an zo ana amfana.
Yanzu duk an gane cewa
So shi yasa mu ba ma in gwamna na aiki ko wani ya yi aiki ba za mu kushe ba.
Kawai Allah ta kawo mana ci gaba muke so. Saboda shugabanni addu'a ke musu. In ka ce zaka ta tsine musu, tsinuwan zai dawo kan So a yi ta ci gaban haka yana da kyau.
Sai ya dawo kan
Mu masu harkan gine-gine muna so a ta ci, a yi ta ayyuka din, saboda mutane leburorin ba sa rasa aiki, mutanen gari ba sa rasa aiki, sannan masu sayan kaya in sun shigo mu suke nema, kuma ana saya, alhamdulillah. Saboda in ba a zaman lafiya a garin ko kuma ba a yi harkan ci gaba, ba wanda zai maka sha'awan ya zai zauna a Gombe.
Ba za a yi. Gaskiya ne.
Yawa, to
Amma yanzu ana samun baki da yawa kamar yadda kace suna shigowa su yi gine-gine.
Alhamdulillah.
Ka yi maganan erosion control ɗazu. Wannan ɓangare, don na sa akwai kwarurruka da yawa waɗanda suka jefa wasu al'umma ma dole ya zama suna tashi daga gidajen saboda kwarurruka sun ci ƙarfin abin nan, ko kuma ana iya ma kallon sirrin gidaje da makamantansu. Yanzu watakila da haɗin gwiwar gwamnatin Gombe da na ƙasashen duniya, wannan za a iya cewa an kawo ƙarshen wannan, ya zama tarihi. An ɗaɗɗaure kwarurrukan da sauransu, ko dai aikin yana ci gaba da
To, a gaskiya mu yanzu jihar Gombe sai je mu ce alhamdulillah. Duk wanda ya san Gombe jiya ya san ta yau. Yanzu misali an ɗauki kwarin ACReSAL ɗin nan da haɗin gwiwan gwamnati da gwamnatin tarayya da ƙasan wajen da ko ina ma, mai girma gwamna ya tsaya da kafansa, an ɗauko kwari nan tun daga FC an ɗaura kwari ya tafi har gaba da university Mala'inna, ana kan aikin kwarin Misau. Yanzu dai ina jin ni ba zan iya irga ma kwarurukan da ake, amma ana kan aikin har yanzu, wanda har ya shafi inda na ma magana bayan gidan police commissioner ɗin na yi na wannan. Yanzu haka in ka je zaka zama eyewitness. Kwarin ya ɗauru, an zo an yi gada ya tafi gadan nan. Akwai inda aka yi ma bayan FCE na tafi har Suro ke sa, har na je na ga wani waje da mai girma gwamna ya share, an shuka bishiyoyi, an ɗaure kururruka, wadda kuma an biya mutane. Duk inda aka biya aka yi marking zaka sai a share wajen a shuka bishiyoyi saboda kada ma kwarin ya dawo. So sannan manyan-manyan kwalbati suke yi, aiki mai inganci, tractor suke. Gaskiya falillahi alhamdu, a nan mun yaba mai girma gwamna. Gaskiya ana
To amma ana korafin ba a bawa asalin 'yan jihar Gombe kwangilolin gine-gine sai baki da sauransu.
To, a gaskiya wannan ban sani ba, mai bi shi yasa na ce mu gyara son zuciya. Watakila muna da son zuciyan da in ya bamu shi yana ga ba za mu masa aiki mai quality ba, watakila shi yasa ake kawo waɗansu su yi aikin. Watakila zai iya yiwuwa, ka san yanayi na siyasa, alfarma tana da yawa. Watakila wani ana masa ma a ɓoye ba zai gaya ma shi yake ba. Watakila, ban sani wannan ba, amma na maganan yan kwangila da gwamnati.
Kai dai kana kyautata zato.
Ina kyautata zato. Watakila ana yi a ɓoye, watakila kuma waɗansu ba sa jin daɗi, ba gwamnatinsu ba ne. Duk yadda kake, mu 'yan kasuwa ne, ba ruwanmu da maganan.
Batun tsada a Gombe, me sirrin abin? Wani zai ce ma ya sai da gidansa a Bauchi ko a Gombe ko a Adamawa ya da ko a Kano ko a Adamawa, ya dawo Gombe ya kasa gina irinsa. Me bambancin, tunda simintin nan dai da rodi da waye da kake magana duka kusan farashin su?
To Malam Umar, an zo inda ka zo inda nake, inda yake min gaggai kake son taba.
To.
Eh, kamar yadda na gaya maka, jihar Gombe mu Allah ne ya ba mu ci gaba. Kuma da ba a zaune lafiya, wallahi wannan abu zai a Gombe ba. A zahiri alhamdulillah, harkan property a Gombe harka ne mai kyau. Mutane suna sha'awar su zo garin Gombe su yi aiki, don duk anguwan da ka buɗe ƙara cika ta ake, kamar wanda ake insha Allah, kuma muna ta fatan ci gaban nan a ta ci gaba.
Ana ta kwararowa.
Alhamdulillah, yanzu gwamna ya ɗauko wani hanya daga kwanan Jarkwamin nan, zai haɗo ya haɗa ta da hanyar Kurɓa da Arawa, inda za a yi kwatan zamani da waɗannan. Yanzu haka ina gaya ma, duk inda ka bi daga Arawa nan ka tafi daga university ka tafi har hanyar wajen Malam Sidi nan, duk bikafsin jama'a ne. Sai kai ta mamaki ma shi aka sai filaye. Abun zai baka mamaki saboda ci gaba ne Allah ka mana. Kuma ina gaya maka, duk da gwamna ya zan da maka hirar nan, ran da gwamna ya sake bakfo, aka sake harkoki a Gombe na fila wadda aka ce kar a gina, aka ce a gina, za ka yi mamaki.
Amma baka amsa wacce tambayar.
Eh, wanda tambaya?
Mutane na sai da gidajen su kasa saya a Gombe, haka ne ko dai?
A wannan kwatanci faɗi ne.
Ko mutum bai je
yana zuwa yanzu zaka sai da gidan miliyan 200 ne Abuja, ka ce ka gagara samun gida a Gombe.
A Abuja kace ai.
Abuja.
Muna maganan Bauchi.
Kano, Bauchi.
Bauchi.
To Bauchi, in ka sai da gidan miliyan 15 a Bauchi, zaka iya samun gidan miliyan 10 a Gombe ai.
To.
Eh, is depend on daga taste ɗinka da kuma yadda kake so. Ai ba za ka sai da gida yanzu misali, ba za ka sai da gida mai ɗaki uku a Bauchi. Three bedroom flat a Bauchi. Misali in miliyan 15 ka sayar misali, ko 20. To a Gombe kaga dai sai kana da 30 miliyan ka saya, da gaske ne wannan.
Oh,
Saboda ci gaban mu ba irin nasu ba ne.
To me bambanci?
Eh, bambancin kawai mu muna da high taste. Duk mutumin Gombe yana da high taste. Yana aiki mai kyau, ana gini gine-gine mai kyau, alhamdulillah. Ana gine-gine mai kyau, so ba za ka haɗa tsadan ɗan ƙananan ƙananan jihohin nan, don yanzu mu duk ƙanana muke kallo saboda mu mun ci gaba.
To, har da su Adamawa su.
A'a malam, ka jira ka gani abin da zai faru, yake faru a Gombe. Ka zo ka ga Gombe.
Malam Umar, alhamdulillah Gombe.
To, saboda lokaci ya fara harara mu, bari mu je ga leburori. Ban taɓa wannan magana ba, na mun yi ta maganan injiniyoyi da surveyors da waye duk, mu koma kan lebura. Shi meye matsalarsa ko abin nan, akwai ciwon kai da nakan ji da yawa ana kuka akan leburori.
Ai lebura, Umar, Malam Umar, kai ma shaida ne. Wani lokaci sai mu yi sati da kai ba mu waya ba. Ko fiye da sati, saboda in lebura ya sa ma zafin kai, wallahi da kuɗin ka sai ka kuka wata rana.
To, ina matsalar take?
Matsalar shine su kuma kawai yawancin su, most of them, wato irin ganda, ka gane, da son kai. Wani lokaci mutum ne zaka ce aiki, sai ɗauko maka ɗan uwansa ko ɗansa, sai ya zo da shi wajen aikin, ko bai aikin ba sai an biya shi kuɗin da ake biyan leburori. Ka gane, leburori suna ƙoƙari. Eh, a wani lokaci kuma leburorin su ma suna da ha'inci. Akwai wani mason ne, zaka ga mason ne ga da shi ka bashi aiki sai sace ma siminti. Wani lebura ne, ni akwai leburan da aka na je wani side ina aiki da daddare, yan anguwan suka kira security suka kama suka kama mason ɗin.
Shi To ki ne
Ashe mai gadin da ya sa bakin su ɗaya, inda yana kwashe masa garin POP da siminti yana fita da shi. To kaga ta ko ina dai kowa da nasa. Shi yasa wani zaka ga yana ta wahala, sai kaga Allah bar shi cikin wahala saboda zuciya. Yau ba ta da kyau, saboda waɗansu, most of them, sai kaga ana kuka da leburan saboda yanayin su.
Amma ba kukan kwarewa
Ba kukan rashin kwarewan aiki ba. A gaskiya Gombe muna da ƙwararrun leburori da mason mason, alhamdulillah muna da ƙwararru. Waɗansu ma waɗansu ma Kowane irin gini kake so, na baka dama, wallahi ka zo Gombe za maka, saboda waɗansu ma mason ɗin sai nuna injiniyan ma fi shi aiki.
Kowane irin gini kake so.
Kuma ana samun wannan musu sosai.
To saboda, Kwarewa.
In mason ne zai zana maka abu a ƙasa, injiniyan ya zo ya ce shi ba mason ya ce ba haka ya kamata a yi ba. Wani sai ga an samu daidaito, wani a samu dan faction kaɗan. Yawa, to amma gaskiya alhamdulillah muna da ƙwararrun leburori a Gombe. Kuma duk leburan da kaga, duk wanda kaga yake aiki a cikin garin Gombe nan da ake cewa gwamna baya ba da kwangila, baya menene, leburorin Gombe ne. Ba wani lebura da yake zuwa daga Bauchi mana aikin mason, na cikin garin Gombe ne dai. Yawa, kai dai yanayi ne na siyasa, duk yadda za ka yi da mutum dole akwai.
To amma yaya yanayin shi samun aikin kansa? Duk da ka ce ana ta samun haɓaka da ci gaba, amma wani lokacin sai ka ji wani mason ya ce ma ya kwana 2 ko ya yi sati 2 ko wata ma bai je ya yi wani.
A to, wannan kuma za mu ce to ba mu sani ba, amma dai sai in ji kaman anya mutum zai fito leburanci bai samu ba a Gombe nan.
Ya yi sati 2
Kuma yawanci suna da ƙungiyar leburori. Yanzu kamar Tudun Hatsi, za ka zo leburanci a wajen baka samu aiki ba. To haka masu gini su, kowane mason yana da team ɗinsa. So team team ne. A gaskiya irin wannan da ɗan sauƙi. Kwanakin ba da aikin ya tsaya, su gwamnatin kansu ma ba su aiki a kwanan baya, amma da aikin ya tsaya yanzu ai kaga an ɗan dawo, ai ana ci gaba da.
Ku yanzu injiniyoyi da masana wannan harka na gine-gine, wani irin yanayi ne kuka fi so da aka fi samun yanayin damina ko a rani aka fi gini koya?
Wallahi yanayin rani ya fi daɗi.
Ya fi daɗi.
Saboda yanayin damuna ai yakan tsaye da komai da komai. So ba ku isa ku zuba, in za ka yi zubin linta ne baka isa ka yi ba, kana shakka ruwa, sai an yi la'akari da ruwa.
Sai kun yi la'akari
In ka zuba kuma in baka zuba da kyau ba, duk aikin siminti in mai kyau ne, in ka zuba shi awa 1 ruwa bai taba shi ba ya zauna. Yau wato amma yanayin zubin ka san kowa da irin nashi. To wani lokaci in ana cikin aiki sai ga ruwan ya zo ya hana aikin ma gaba ɗaya saboda ƙarfin ruwan da yake faruwa.
Na gane.
To amma dai in ana ba damunan an fi ciniki, an fi hada-hada, an fi ayyuka gaskiya. To shi yasa wataƙila leburorin suna maka kuka cikin damuna ne, amma duk da damunan fa ana aiki.
Eh, ana aiki, amma dai
amma dai ba zai zama kamar wannan baka. Shi yasa ai ko gwamnati ba sa jin daɗin August, lokacin ruwa.
Gaskiya ne.
So kaga shi yasa komai, ko kasuwar ma masu mu ma muna dan saya da sayarwa ma, sai ga komai ya tsaya, sai a ce ma ai yanzu ana damuna. So ba da zai zo ya sayi abu ma kaza. To haka duka irin wannan yana faruwa gaskiya.
To gaskiya muna godiya ƙwarai da gaske da ka bamu cikakken gudumawa a ka shiga cikin wannan shiri. Watakila ban sani ba, akwai abin da kake son faɗi akan abin da ya shafi harkar gine-gine ko a Gombe ko a ina wanda ban tambaye ka ba?
Eh, generally dai abin da nake son faɗi shine ina kira ga mutanenmu, mu yanzu muke tasowa kamar mu matasa, mu cire son zuciya, mu yi dinga abu tsakanin da Allah. Duk abin da zaka kwatanta sai ga ana sha'awanka, ana neman ka. Amma ba abun burgiya ba ne a ce ana kiran sunanka a ce wani ai kabunin ka harka da shi macuci ne. To wannan shi yake Yake durƙusar da mutane.
Kana mai da kanka baya.
To amma duk lokacin da zaka tsaya kai abu, in mutum ya saka abu kai da gaske,
Ka kalli yau da gobe da jibi, ba yau
abun da zai faru ba yau ba. Yau to sai ga ana ci gaba. Kuma Gombe gaskiya muna da matasa da muke tasowa, abubuwan na canjawa dai, an samu ba rigima sosai da sauransu dai, gaskiya da sauƙi, alhamdulillah.
To masha Allah, muna godiya da fatan Allah ya maida ka gida lafiya.
Amin ya Allah.
To masu kallon mu, kamar yadda Bahaushe kan ce laifin daɗi karewa, wannan shiri na tabbata ya taɓa Kusan kowa ya shafe shi, a matsala ce da ta shafi, wato take ciwa al'umma da dama tuwo a ƙwarya. To dole mu dasa aya kuma mu gintse shirin saboda lokacin da aka ɗebar wa shirin. A madadin bakon namu, wato Alhaji Muhammad Usman Gadam, wanda aka fi sani da Alhaji Dan Asabe, kuma shine ganuwan Gadam kuma masanin harkokin gine-gine a jihar Gombe. A madadin Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Jackson da kuma Febo suka sada ni da ku. A madadin Mr. Ruben Okala, shugaban gidan wannan talabijin na wato Kaftan da ke nan Abuja, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'asala.
Alaikum.